Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na 15. Tunda ta san yau ranar girkin ta ne, sai ya zama tana jin somehow gabanta na faɗuwa, because it's obvious za ta sake haɗa gurin kwanciya ne da Haisam. Wani ƙaramin confidence kuma ta ji yana zuwa mata lokaci ɗaya, tunawa da hiranta na jiya da daddare da Kadi. Tunda Amra ta saki bom a group cewa ita matan Haisam ne, shikenan suka saka ta gaba. With all talk ɗin da Kadi ke mata na abin da ya shiga some sex life, ya saka mata daina kiranta don wata irin kunyanta take ji. A jiya kam ji ta jin ta shiru, ba wani da za ta kira ta ji daɗi, yasa ta kira Kadi. Bayan sun gaisa ne suka ɗan fara hira, dan hiransu wanda dai ya shafi rayuwa. Kafin Kadi ta katse ta tana mai zancen cewa, "Ya Haisam ɗinki kuwa?" Dan yaƙe ta ce, "Yana nan, yau gurin wife ɗinsa yake. I'm very sure suna makale da juna." Wani dariyar shaƙiyanci Kadi ta yi ta ce, "I guess someone is jealous, tin tin tin." Dan zazzara ido ta yi kaman Kadi na gabanta ta ce, "Allah ya rufa min asiri. Jealous ɗin menene? Why should I be jealous of mutumin da ba son sa nake ba? Ta yadda kike tunani, I just love him a matsayin brother na." Dariya Kadi ta yi na shaƙiyanci ta ce, "Indeed brother, but sexy one and you had sex with." Gasping Bazla ta ce, "And how do you know about that?" Dariya ta kuma yi ta ce, "It happened ashe. Well, I just predict. Dan na san ba yadda za a yi Haisam ya aje zuƙeƙiyar babe kamar ki without feeling the urge of taking you over." Dan gyaran murya Bazla ta cike da kunya ta ce, "Well, okay, let's talk about something else." Cikin rashin yadda Kadi ta bata wani sound din disagreement kafin ta ce, "No, maganan da zamu yi kenan." Serious voice ta sa ta ce, "Listen, sweetheart. Forget about wani Arif, he's just your first first love wanda kike masan yarinta. Because na san lokacin baki san menene so din ba ma. Although na san abin da ya faru tsakanin ku zai ji ba a masa daidai ba and he will feel betrayed and hurt, but forget, babe, let's face reality. Ya Haisam mijinki ne tun kan ki san wace ce ki, and with the way yake zama overprotective a kanki, na san cewa he was deeply in love with you. That man loves you more than word can describe. A ke ma na san you love him, amma you just don't want to acknowledge it. Let me tell you, ke da ya Haisam fate ya riga ya yi sealing ɗinku. A na san duk zagayen da zaki yi, sai dai ki yi ki gama, because that man won't divorce you. So in kina tunanin zai sake ki ne ki aure Arif, to ki daina. Rather ki nutsi ki ma kanki faɗa. Wallahi ki kwantar da kai ku zauna lafiya. Saboda na san with the way yake baki look ɗin nan, you receive extreme love. So babe, forget about his wife. Idan kika tsaya cewa dama mijinta ne ba naki ba, ina mai tabbatar miki za ta ƙwace miki shi lokacin da kike buƙatar sa. So ki ma kanki faɗa, ki zama mace. Kar ki bari ma ta yi tunanin wai ba soyayyan kike ba a yadda kika ce. Ki nuna masa soyayya, ki nuna masa ke ma mace ce wadda kika isa kika kai. I know you, Bazi, you are that kind hot bitch da zaki sa zaki yi ko menene kika saka kanki ba tare da kunyan uban kowa ba. Let's say ba kya son nasa ma kamar yadda kika ce, duk da na san munafurci ne. To ki koya ma kanki yadda zaki so sa. Ki dinga mishi abubuwan da zaki nemo sannan nasa ki liƙa a zuciyan shi. Ki daina zama munafuka, na san ki fiye da yadda kowa ya san ki. Ke ma kin riga da kin san haka. Na ji ciwon Bazla. Uwar zuba kawai, an ni ba hypocrite bace ba. Maman hypocrite ce, yar iska, where do you learn all those stuff from? Wata dariya Kadi ta ce, "Ki zauna ruwa kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ki samu ma kin samu ma kin shiga ni nan yadda nake da daddy akan yamin auren nan, ya ce duk masu cewa suna so na fuck boys ne, ba aure suka zo yi ba, duk ya kore su. Sai dai na fara cin biro ya na iya." Ehen, cewan Kadi. "Talking about biro, how is your admission process? Wani school kika samu?" Na ajiyan zuciya Bazza ta ce, Ina fa ina ta son na maya Haisam magana ma, ya can wai sai yau, su ina son na mi magana da daddy, amma ina tsoron kar na bata mishi rai. Don haka na jira, na san admission ɗin both Kasu da ABU, ban san wanne ne zan je ba. But na tabbata Kasu ne, cause da ƙirya Haisam zai bari na je Zaria, amma ni fa na fi son ABU ɗin." Dan shiru Kadi ta ce, "It's okay, ki mishi magana. Do ni dai na fi miki sha'awan ki zauna a Kasu ɗin, dan I'm very sure ya Haisam ba zai bar ki ki tafi ABU ba. Sannan ki zauna a hostel. Wanne kika samu din?" Cewa Bazla, Nile ɗin ko Base? Mhm, ta ajiyan zuciya. "Ke dai bari babe, wallahi ban samu ko ɗaya ba. Sa'al ne kawai ya samu Base, and as we are talking daddy ya ce sai dai na je Columbia University na New York. Baby ba na son zuwa, amma ina son karatun nan somehow. And na ce mishi to. Na dai tsara Sahal mu je tare, amma guy ɗin nan ya ki, wai ya san matan nan na Base ba inda zai je ya bar su. To last last ne da cousin ina Munirat za mu je." "Congratulations," cewan Bazla. "Na miki murna sosai, ni ma yanzu da dadan auren nan ba ai da talawa za mu yi tare. Amma na san ya Sam ko giyar wake nake sha ba zan ji ba." Bayan sun gama ɗan hirarsu ne na aminai za su yi sallama, har ta kashe kiran Kadi ya shigo. Picking ta ce, "WhatsApp?"
Dariyar shaƙiyanci Kadi ta ce, "And don't forget to bend over gobe da daddare ɗin nan ki mishi wannan porn star act ɗin." Bata lokacin da ta ce ubanki yar iska ba. Dariya Kadi ta ce, "It's a compliment." With that ta kashe wayanta. Ta bar smiling Bazla da daɗe bata yi bacci ba. Tana juya maganganun Kadi a kanta. Miƙewa ta ga tunanin da take ganin yadda ya kamata ta ɗora breakfast. Kicin ɗin ƙasa ta nufa, breakfast tacos ta fara cikin ƙanƙanin lokaci mara yawa ta gama. Kafin ta yi veggies ham and egg bake da banana oat protein smoothie. Wanka ta kuma koma ta yi tare da gyara gashinta into two-way braid, sannan ta ɗauko top ɗinta na brown Fendi large a rubuce a jiki. Shirt ɗin rigan ta ɗauko ta saka tare da sa wani beautiful brown head warmer. Ba abin da ke tashi daga gare ta sai sassanyen ƙanshi, sai da ta tabbata lokacin fitowarsa yayi, kana ta fito. Tana saukowa ta ci karo da Naila a staircase, wadda yau ma still nighties ne jikinta. Wig ɗin kanta in a messy way, wani kallo ta bi Bazla da shi kamar za ta cinye ta. An kuma ta ki matsa mata ta wuce. Kalanta ita ma ta yi tare da son ta san ko lafiya, cike da gajen haƙuri ta ce, "Ya daina lafiya kika tashi ne da a baccinki? Lafiya kuma kika tsare ni kina ta ganin wani abu a koma kina kallon kashi a jikina?" Naila ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka jiyo murya Haisam yana tambayan Naila, "Babe, ina kika samu black belt ɗin nan nawa?" Tsayawa yi da magana ganin beautiful halittar da ke gabansa. Bai san lokacin da bakinsa ya ba da wow shape ba. Bazla kam ji ta wani abu ya tokare mata wuya da ta ji na tambayan belt ɗinsa. An yana wani kiranta baby a gabanta. Ita ta kanta ta san she is selfish, amma she can't help it, bata san me yasa take jin hakan ba. Sau da dama idan yana ma Naila hakan, takan ji wani irin yanayi a tattare da ita. Fahimtar da Naila ta yi na sauyin fuska a wajen Bazla yasa ta cire duk wani admiration akan Bazla na lokaci, ta juya gurin Haisam da wani rangwada ta ce, "Babe, how could you remember? Dama ya jiya na faɗa maka it was rough. Mu je na duba maka da sauri, kar mu bar kanwar mu nan tana jira. Na san already breakfast is ready." Bazla bata gama jin maganganun da za su yi ba ta juya, dan zuciyanta zai iya bugawa idan ta tsaya tana kallon su. Arranging ɗin table ta yi, maganganun Kadi suka fara dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Miƙewa ta da wani idea ya faɗo mata, ko da a ce ba ta sanya Haisam, ba ta yarda ta zama a baya ba. Ganin su ta yi sun taho, ga Naila sai wani makalewa take jikinsa. Takawa ta da rangwada inda suke, ta sa hannunta ta kama nasa, tana masa tafiya. Haka nan kamar jela ya tsinci kansa da binta. Ja masa kujera ta yi zauna kafin ta fara zuba masa abinci. Jiya ta ga Naila tsaye, wadda ba dan ƙanshin abincin da ya buge ta ba, babu abin da zai sa ta zauna. Dan ai da take jin ta ji take kamar ta kashe Bazla. Ƙarasowa ta zauna ta zuba ma kanta breakfast ɗin, sai da ta nemi guri kusa da shi ta zauna. Ƙarfin gwiwa ta ba ma kanta kan ta ci abincin ta ƙoshi, komai sai cika cikinta take a hankali tana mai kallonta, tana mai yin shi da wani irin salo na yanga. Tunda Haisam ya fara breakfast take kallon Bazla, wanda idan ta ga idan Naila akan ta za ta fara ba sa wani kallon seduction. Lokaci ɗaya kuma sai ya kware. Sincerely ta miƙe da sauri ta zuba masa ruwa a kofi ta miƙa masa cike da kulawa, tana ɗan tapping bayansa. Kasa daura abin da yake ji a ransa game da ita yayi. Tura kujerar yayi baya ya jawo ta ta faɗo kan cinyansa. Sai tunkunnensa ya raɗa mata, "Me kike yi min ne haka?" Wani tsoro ta ji da farko yadda ta ji numfashinsa da kuma yadda ta jiyo hard little friend ɗinsa yana yi mata. Amma tunawa da ta Naila a gurin yasa ta ce a ranta, idan tana ji ita karuwan waje ne, ni zan zama mata karuwar gida. A hankali ta fara grinding a kansa tare da basa wani kallo da yake kashe masa duk wani gaɓoɓin jikinsa. Holding kansa ya sosai, sanin Naila na gurin, amma he can't help yadda Bazla ke grinding jikinsa, more like kamar tana tsokanansa. Da ƙarfi Naila ta ajiye spoon ɗinta tana mai miƙewa don ƙarshen rashin mutunci da wulaƙanci yau Bazla ta mata. Ba za ta ce Haisam ba don seducing ɗinsa aka yi clearly, and ta san he can't help it. Duk da tana jin haushinsa, don haka ya zama dole ta je gun Salisu san yadda za a yi ko Bazla ta fitar mata da ita, ko da batar mata da ita za a yi ne. Tana shiga ɗakin ta wayan ta yi ƙara, duba ce ta ga message ɗin Musin. "I need you here within an hour." Wani frustrated ihu ta yi tare da jefar da wig ɗinta don she's already losing it. Ta yi da na sanin haɗuwa da Musin to start with. Bazla na ganin Naila ta tashi, ita ma ta miƙe da niyan barin gurin don wanda take yi don ita ta tafi. Jawo ta yi tare da maido ta kan cinyarsa, idanunsa ya zuba cikin nata. Lokaci ɗaya kuma ta ji wata irin kunya ta dirar mata. Dariya ya cire hannun da ta rufe fuskanta da shi ya ce, "Kunya kuma? Yanzu ina kika samo ta? I get it, duk cikin sona ne yasa ake son a bama mata na haushi. Angel Eyes, ina kika koyi rashin irin rashin kishi irin wannan?" Ƙoƙarin tashi take don har abinsa ya fara damunta, ga kuma bugu da ƙari ji take kamar ƙasa ya buɗe ta shige. Smirking yayi da tsokana ya ce, "Ina kika kai min Bazla na? What have you done to her?"
Amma to be sincere, na fi son new Bazla nan da ke kan cinya na. Tana grinding, tana greeding, tana mai koran matata. And lastly tana seducing ɗina. Ƙoƙarin tashi ta kuma yi ta ce, "Allah ya isa, stop talking, ni kunya kake sa ni. Beside, ai ita ta fara." Dariya ya ce, "Interesting, shikenan na zama ɗan gata da zan na witnessing competition a kaina." Ya ƙarasa zancen tare da saka bakinsa daidai kunnenta ya masa whispering, "I fell in love with how you do me dirty things." Caressing ƙasansa ya ce, "I like it and I will appreciate it idan kika bada himma kina mai bani dirty lap dance, it turns me on." Kafin ta sake wani magana ya capture lip ɗinta tare da kissing ɗinta with passion. Ba tare da sa sani ba ta fara basa ƙarfin gwiwa ta hanyar mai masa da martani. Haka nan ta ce tana ƙaunar kissing ɗinta yadda yake moving insane. Ba ta tunanin akwai wanda za ta yi enjoying kissing kamar ya Haisam, he's a good kisser. Ɗora forehead ɗinsa ya kan nata yana mai mai da numfashinsa a hankali ya ce, "You look gorgeous, baby doll." Miƙawa ta da sauri har tana mai harɗewa ta gudu. Dariya ya ce, "Karki manta, yau da daddare zaki ƙarasa faɗan da kika gayyato. Dole ne zaki ƙara shi, ko kin ƙi ko sun so, dole ki ƙarasa wannan wasan da kika ɗauka." Fitan Haisam bai da wuya a cikin gida, Naila ma ta fita. Gurin Musin ta fara zuwa a penthouse ɗinsa. Tunda ta shigo ta ga yanayinsa ta san cikin yanayin masifa yake. Dan yaƙe ta yi masa tare da ƙarasawa gare sa. Tsugunawa ta kan gwiwowinta yayin da shi kuma yake kan kujera. Hannunta ta saka kan cinyarsa ta ce, "Honey, menene yake faruwa? Na ga ka kira ni da wuri haka, ina fatan ina cikin lafiya." Roll ɗin da ke hannunsa ya inhaling don ya fitar da smoke ɗin a fuskanta. Siding roll ɗin ya yi kanta kan ɗan ƙaramin cigarette plate tare da bata wani kallo. Shi dai bai ce komai ba. Har ta fara getting annoyed don ita tana da abin da ya fi mata zama a gabansa, tana mai neman son ta san me yasa ya kira ta. Cike da ƙosawa ta ce, "Honey, why do you call me? And ga dukkan alamu ya okay, so what's up?" Saukar marin da ta ji a fuskanta ya hana ta karasa abin da ta yi niyya. Zumbur ta miƙe tare da dafa kuncinta tana mai furta, "How dare you?" Sai kuma ga hawaye. Miƙewa ya cire hannun da ta riƙe kuncin nata da shi. Yatsansa ya sa yana mai bin fuska a hankali. Then lastly ya magana. "Baby, what do you take me for? A fool, huh?" Pinning ɗinta ya yi da wall ɗin da ke bayanta tare da caging ɗinta ya ce, "Look here, Naila, I slap you don na tuna miki ba soyayya kika je gidan Haisam ba. Ban haƙura da ke ba, kin aure shi saboda bana son ki ba, kin aure sa ba ne ba saboda bana son ki." Dan ƙara ya da tongue ɗinsa tare da mayar da wig ɗin da ta yi zubar mata a fuska kafin ya ci gaba. Kin sa na yi sacrificing jikinki dan kawai kin ce min zaki je ne domin kuɗin sa. Kin fi kowa sanin ina son kuɗi. I can do anything for money. And at the same time kuma I can do anything, anything, babe. I can do anything to any soul in dai kika fifita sa a kaina. Apart from enjoying fucking him, it seems har kin fara son sa, har son ya wuce wanda kike bani. Wig ɗinta ya kama, making sure ya haɗo da gashinta har sai da ta yi ƙara ya ce, "Listen, Naila, I don't give a damn about how you do it, but all I care for is ki tattaro kuɗin Haisam ki dawo gare ni mu yi aure, ko kuma a yau ɗin nan ki kashe aurenki ki fito, ki bar dukiyansa. Idan dukiya kike, na san yadda zan yi na kwaso miki ita. I'm very sure shi ya fi komai sauƙi a gurina, because daga lokacin da kika aure sa zuwa yanzu na riga da na tara dukiya ninkin wanda nake da ita a da. Idan ma kina so a haɗa da tashi, ki san yadda nake zan iya yin yadda zan yi ko ta yaya ne in haɗa miki dukiyan Haisam. So you choose wisely. Dan na ji labarin kina son ki haihu da shi. Okay, go ahead, zan tabbatar miki na kashe shi. In kuma duk baki ji kashe na ba, zan yi destroying ɗinki. Kar ki manta ni na mallake ki." Pecking ɗin goshinta ya dan ya sake ta tare da barinta a gurin. Wani kukan takaici ta saka tana mai wani bakin da na sanin Musin. Ta fi kowa sanin hatsarinsa, amma kuma a yanzu ta faɗa raminsa. Yanzu ta gane bata yi mature decision ba lokacin da ta ce masa za ta kwaso dukiyan Haisam. Ta yi using weakness ɗinsa ne akan kuɗi. Na a lokacin yadda ya kwallafa ranta akan sai ta samu Haisam, babu wanda ya isa ya hana ta a lokacin. Haka zalika a yanzu. Babu wanda ya isa ya raba ta da Haisam idan har ba mahalukin da ya halicce ta ba. Idan har ba Ubangiji da ya halicce ta ba. Duk wanda ko ya ƙoƙarin shiga tsakaninta da shi sai ta ga bayansa, ko da kuwa Musin ne. Da tunani ranta ta isa gidan Sali. Komai ta ji ya ma daina mata daɗi, ga case ɗin Basla a gida, ga kuma tension ɗin Musin. Ko da ta isa, as usual, gidan yake cike yake da mutane. Privacy ta nema gunta don su yi magana. Ta gama zayyana masala abin da ke faruwa da ita. Dariya ta saka bayan Naila ta gama zayyana mata damuwanta. Miƙewa Naila ta yi ta ɗauki abubuwan da ta so da su ta ce, "Bara na tafi tunda mahaukaciya kika maida ni. Ni babban matsala ta da ke kenan. Ba dama na kawo miki damuwa ta sai ta baki dariya."
Riƙon da Sale ta yi tana mai cewa, "Ki yi haƙuri baby, ba ina nuna damuwa ta ba, ina nuna ban damu da damuwarki bane ba, sannan kuma ba ina ma damuwanki dariya bane ba. A'a, ina dariya ne akan har yadda na hango ƙarshen matsalar mu a sauƙaƙe, yayin da ke kuma kishi ya rufe miki ido kin kasa gano menene. Why won't we just use this little girl sexual appeal as a weapon?" Zama ne da ta koma ta ce, "Tell me something." Hannu Sale ta ɗora kan cinyanta ta ce, "Ki bar su. Idan sex ya shiga jikinta, then za mu use an opportunity din. Ke kaman wata ba wayayya ba. Maganar Musin kuma share sa, ki ƙarasa ki ce masa kuɗin zaki haɗu, ba dai son ki yake ba. Just play him. What do you think?" Shewa suka saka ganin sun samu mafita cikin sauƙi ba tare da sun ɗaga rayuwar kowa ba. Hugging ɗinta Naila sai ta ce, "What will I do without you?" Nan dai suka gama shirmansu kafin ta fita. Bazla na zaune a falon ƙasa wuraren sallar la'asar sai ga Naila ta shigo. Da murmushin da ta ce, "Ya Naila, sannu da zuwa." Zama Naila ta kan kujerar da Bazla take ta ce, "Yauwa sweet sis, I'm very tired wallahi, mind ki taimaka min da ruwa?" Bata iya ba, ta miƙe don ɗauko mata ruwan. Miƙa mata gorar ruwan ta wanda sai da Naila ta haɗa da hannunta ta matse kafin ta karɓa. Koma Bazla ta zauna tare da ci gaba da abin da take. Dan yanzu al'amarin Naila baya bata mamaki. Sai dai it's weird, it's weird, bayan bata mamaki abin ya fara zaman mata wadai da ta ga tana mata labarai na ba gaira babu dalili. Tana ɗago ido kuma sai ta bata wani stupid weird look. Tashi ce ta bar mata falon don ta kasa gane inda ta sa gaba. Kasancewar ya ba kowa a gidan, shi sa bata yi girkin rana ba. Wainan fulawa kawai ta ji tana sha'awa, so ta yi kaɗan, shi ma bata wani cinye ba. Kicin ta shiga don cleaning inda za ta ɗora dinner bayan ta yi sallah. A ɗan tsorata ta jiyo kasancewar Naila da ta gani a gabanta. Sosai ta tsorata. Dan sparking boots ɗinta Naila ta yi, dan zara ido Bazza ta ce, "What's that for?" Murmushi Naila ta ce, "I get it and a crime in na yi sparking little ass ɗinki a matsayinki na ƙanwata." Daga hannu Bazza ta ce, "Point of correction. Kishiyanki ba ƙanwanki ba. And beside ya Naila, ni ban san yaushe kika fara considering ɗina ƙanwanki ba. Please, bana son irin wannan wasan, it's gross, bana so." Dariya Naila ta dan maganan baya shiganta at all, ka faɗa ta abin da ya sa ta gaba kenan shi ta zo yi. Dafa ta ta ce, "Ko me ke so a yi, little sis? But ina da wani secret da zan faɗa miki later. Let's be each other's secret keepers because we serve one dick. So zan nuna miki wani abu wanda zai ƙara haɗa unison ɗinmu, mu zauna rayuwar mu cikin daɗi ba tare da kowa ya ji ba. Ina mai tabbatar miki idan na nuna miki abin nan kuma muka hau kan layi, ba mai jin kanmu cikin gidan nan. Beside, har waje sai an yi sha'awar mu saboda zaman lafiyar da muke." Tunda ta fara magana Bazil ke binta da kallo tana tunanin ko kanta ɗaya kuwa za ta ce mata komai ta sai if you'll excuse me. Ɗakin Haisam ta shiga bayan ta yi sallah, sai da ta tabbata ta gyara ko ina tsaf tare da canza masa bedding. But toilet ɗinta da Inas ta wanke tsaf kafin ta ɗauko burner ta turara ɗakin da daddaɗan turaren wuta ta inda ta siya wanda Inna ta siya mata gurin yana 'yar Sudan. Kafin ka ce menene kamshi ya fita ko ina na gidan. Sannan ta ɗaura girki. Lokaci ɗaya da daɗin girkin ta ya fara tashi. Wannan lokacin dinner yayi hakan nan dai ta ci abinci, amma gaba ɗaya ta ji she's not comfortable a tare da Naila. Nan tana ɗaga kai za ta ga tana mata wani kallo da bata san uban menene ma'anarsa ba. Wannan ta tashi za ta bar gun Haisam ya tambaye ta kai ina za ta je, ta ce masa ta ƙoshi. Wanka ta yi kana ta shirya jikinta fes, don koda a ce yau ba girkinta bane ba, ba ta iya kwanciya idan bata ji ko ina nata na mata ƙanshi ba. Nafilolin da ta saba ta yi kafin ta kwanta, kafin ta saka wata maroon lace slit vintage V-neck lingerie ta haye kan lumtsatsen gadonta ta kwanta. Bakara ta kunna don ba ta jin wani bacci yanzu and she's not in the mood of chatting ko kuma wani kallo ko kuma wani any stuff da zai ɗauke mata hankali. Message ta ji ya shigo mata, kamar kar ta duba kuma sai ta buɗe. Ya Haisam ne ya tura mata inda yake cewa, "Meet me in my room." Aje wayan ta, jin kirjinta yana dukan talatin talatin. Jan blanket ta kuma tare da rufe idanunta tana mai fatan bacci ya zo mata. Dan wani tsoro ya ziyarce ta na lokaci ɗaya. Wayan ta ya shiga ringing amma ta ki ɗauka, lastly ma silent ta saka wayan ta koma ta yi kwanciyanta. Bata yi wani cikakken minti 4 da saka wayan a silent ba ta ji an yaye bargon da ke jikinta. Muryar ta ji ya ce, "Wow, tabarakallah, alhamdulillah." Miƙewa ta zauna tana ɗan kakkara jikinta yayin da side ɗin riganta da ya buɗe take mai gyarawa. Sai pant strap ɗin da ya ƙaraso sai pant strap da ƙarasowa ya ba tare da sake wani magana ba ya ɗauki ta bridal style tare da nufan ɗakinsa da ita. Kan king size bed ɗinsa ya ɗora ta kafin ya ce, "Ban taɓa son wata yarinya kamar yadda nake son ki ba, Bazla. I love you with every breath I take and na san da nake miki pure ne and sincere ne, and a hankali zaki gane me nake nufi. Zaki kawo min farin cikin da bani da shi a da.
Bakin sa yasa daidai wuyanta yana caressing, ya ce, "You don't have to tell me now. If you are not ready now, if you are not ready, zan baki lokaci. Ina son ki zama wadda za ta haifa mini 'ya'ya." Da wani naughty murmushi ya karasa magana, sannan ya ce, "Ina son, I want to impregnate you tonight." Ƙoƙarin kwacewa take tare da son tashi don ta ga ya Haisam abin nasa da gaske yake. Dariya ta basa a ganin yadda take zara ido cike da rudewa, ta ce, "Ya Haisam, I'm sleepy, so I have to go. Dama maganar admission nake so na maka." Jawo ta tare da kwantar da ita, yana sauraron yadda bugun zuciyarta yake da sauri sauri. Hannunsa ya sa a hankali yana jan hannun gown ɗin da ke jikinta. Kasa kaɗa ta yi don jin bakon yanayin da yake ƙarƙashinta. Ta tsana yadda take jin yadda touch ɗinsa yake mata. Tongue ɗinsa ta ji a collarbone ɗinta yana licking seductively. Wani gasping ta ganin yadda yake bin duk wani sweet spots ɗinta da wet kisses. She can't help it. Ba ta san lokacin da ta saka hannu tana shafa kansa ba, wanda hakan ya ƙara masa ƙaimi. Daidai earlobe ɗinta ya dawo da kansa don ya mata whispering, "I'm not going to have sex with you today. I'm going to make love to you." With that ya capture lips ɗinta. Slightly yana mai biting lower lips ɗinta, wanda hakan ya sa ta bashi entrance. Luckily tongue ɗinsa ya yi darting nata, dan suka fara caressing juna in sync. Wasu butterflies ta ji suna fara encrypting a cikinta tare da mata sallama suna masu kwankwasa mata ƙofa. Tana mai ƙara sallamawa da cewa ya Haisam is a good kisser. A hankali ya cire rigan jikinta duka ya bar ta in only pants, worshiping jikinta ya fara da tongue ɗinsa from her erected nipples ya dawo down to umbilical hole ɗinta yana tongue fucking yayin da tana ta faman moaning in pleasure. Hannunsa ya kai under her, ya ji she's very damn hot. Wani smirking ya ce, "Baby doll is already wet for me and I guess she's enjoying every bit." Zare waye unexpected, but sai lokacin da ta ce ya Haisam more, kansa ta riƙe tare da pressing yayin da shi kuma yake enjoying every bit of pleasure da yake bata. Haisam made sweet love to Bazla, wanda surutunsa da wani sumbatunsa ta san yana son ta ba kaɗan ba. Bayan sun yi wanka tare da tsarkake jikinsu, suka koma suka kwanta don sosai Bazla ta gaji, yayin da Haisam bai ki su kwana a haka ba, amma saboda tausayinta da yake ji kasta gurzu ya sa ya rabu da ita. Jawosa jikinta yana cuddling a kunnenta yadda za ta ji kafin ya ce mata, "Za mu yi magana da safe akan admission ɗinki. Na san yanzu ba za ki iya ba bayan kin gama ihun ya Haisam more." Hannu ta sa ta cike da shagwaɓa ta ce, "Ya Haisam, ba na so." Dariya ya cikin maƙoshi ya ce, "Okay, na bari, matar ya Haisam." Kissing ɗin forehead ɗinta ya ce, "Good night, Mrs. Haisam." To ba sauraron za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.